Duk wata fitsararriya da take lalata tarbiyyar mutane da duk wani fitsararre, ba za ku ƙara ganin sa a social media ba, la hotonsa, wala bidiyonsa, wala muryarsa, duk za a rufe su gaba ɗaya. Ma yana cewa a cikin Ramadana zai ƙara sakin wata waƙa. Sai na kira Dr. Jabir Mai Hula, na ce wannan yaron da a Kano yake da tuni na kama shi, amma duk wata fitsararriya da take lalata tarbiyyar mutane da duk wani fitsararre, ba za ku ƙara ganin sa a social media ba, la hotonsa, wala bidiyonsa, wala muryarsa, duk za a rufe su gaba ɗaya. Dama na ɗau mataki, akwai kusan guda biyar ko shida yanzu za ku ga ba kwa ganin su. Akwai wasu mutane kusan biyar ko shida, maza da mata, da suke lalata, yanzu kuka kula ba kwa ganin su. To mataki muka ɗauka wanda ba su san ma da matakin ba, duka aka rufe su. Yanzu Allah ya taimake ni, ni kaɗai da nake yaƙin da wasu goyon bayan malamai. Yanzu majalisa ma, na ji wani ɗan majalisa a Katsina, Allah ya saka masa da alheri, ya kai motion majalisa cewa duk wacce ta buɗe site ko wani ya buɗe wani site a social media yake nuna baɗala ta baki ko yake baɗala da jikinta ko da kalmominta, a rufe wannan abin. NCC dama tuni muna da wani alkawari da su. To wannan ya daɗa tabbatar mana cewa nan gaba duk wata fitsararriya da take lalata tarbiyyar mutane da duk wani fitsararre, ba za ku ƙara ganin sa a social media ba, la hotonsa, wala bidiyonsa, wala muryarsa, duk za a rufe su gaba ɗaya. Madama na ɗau mataki, akwai kusan guda biyar ko shida yanzu za ku ga ba kwa ganin su. Akwai wasu mutane kusan biyar ko shida, maza da mata, da suke lalata, yanzu kuka kula ba kwa ganin su. To mataki muka ɗauka wanda ba su san ma da matakin ba, duka aka rufe su. To yanzu mun ƙara samun ƙarfin gwiwa cewa akwai wani ɗan Najeriya, matashi ne irinku, Allah ya saka mata alheri, yana aiki a America, ɗan Kano ne, yana aiki a America, yana aiki da wani kamfani daga cikin kamfaninnikan da suke bayar da services irin na social media. Shi ya kira ni tun daga America, ya ce mun, "Malam, dukkan kamfaninnikan nan da suke bayar da irin waɗannan services na social media, ina aiki ƙarƙashin su. So idan a TikTok ne ko a X ne ko a Facebook ne, in kuna da wani kangararre da yake faɗa kalmomin da za su ɓata tarbiyya ko su kawo yaƙi ko wani hate speech ɗin nan, kalmomi masu tada hankali ko masu kawo rigima, to kawai ku yi reporting ɗinsa, ku rubuta mana daga hukumar ku cewa kuna reporting ɗin wannan, a rufe wannan, za mu dinga rufe su." Tunda ai ba za ka shiga kai kaɗai, ka shiga ɗaki kai kaɗai kai iskancin wani bai gani ba, ai kaga an samu lafiya. Amma nuna wa mutanen shi yake sha'awa. Wata yarinya sai kaga ta yi sha'awa, har wai a ce waɗannan fasikan suna burge ku. Sai ga watan ka duba status ɗinta, in ka duba wayarta, in ka duba waƙoƙin da take ji, na irin waɗannan fasikan ne. To ya ba za ki lalace ba? Fasikai suna burge ki, lalatattu, saboda kin ga sun zama star, sun zama abun burgewa, saboda duniya ta ɗaga su. Ku kuma samari, haka aka samu wani lalatacce kwanan nan ya wata waƙa, wai ma yana cewa a cikin Ramadana zai ƙara sakin wata waƙa. Sai na kira Dr. Jabir Mai Hula, na ce wannan yaron da a Kano yake da tuni na kama shi, amma tun da an ce a Sakkwato yake, kai yanzu kai ne ɗan uwanmu kuma kana da ƙoƙari, kai kuma Allah ya ɗora wa nauyi a matsayinka na kwamishina na shari'a mai kula da tarbiyya, duk yadda za a yi ka kama yaron nan ka kai shi kotu a hukunta shi a ƙarƙashin Immoral Act. Ya ce dama tun kafin a naɗa shi kwamishina maƙocinsa ne, gidansa yana kusa da gidansa, ya taɓa shiryawa ya gayyaci wasu fasikan yara a je a yi wata lalata, da kyar ya reporting a lokacin aka hana su. Na ce to lalle ku ɗau mataki, in dai har yana shigowa Sokoto, ku yi ƙoƙari ku danƙe shi, ku yi amfani da dokar da aka kafa ta musulunci da ta hana lalata, ku gabatar da shi a kotu gaban alƙali, alƙali shi kuma ya hukunta shi. To wannan yana cikin matsalar da take ɓangaren albinawul akhlaqi. Kun ga wannan matsalar sananniya ce, duk muna fama da ita: lalacewar tarbiyya da lalacewar ɗabi'a da lalacewar halaye. Abinda da aka san mata da shi na yakana, na kunya, na zaman gida, na taimakawa uwa.